Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Bayan wannan akwai alkhiyanatu zawjiyya ta ɓangarori guda biyu, ha'inci da yaudara na ma'aurata guda biyu.
Mm.
Abin da nake nufi da ha'inci a nan, Malam Umar, ana samun wasu mata tana auren mijinta, ga mijinta na fi sabila da aka yi salatin annabi aka ɗaura musu aure, amma fa tana da wani mijin daban.
Na'am. Mm.
Ni na yi wani program a wani gidan rediyo a cikin gidajenmu na rediyo na Najeriya, wata yarinya ta bugo min waya tana cewa, "Malam, do Allah akwai laifi ne idan mace ta zamanto bayan mijinta na aure tana da wani mijin a waje?"
Mm. Na'am. Mhm.
Wallahi malam, wannan da kunne na ta bugo mu ana phoning irin wannan kira da ake yi.
Mm.
Na ce, "Subhanallah, wani irin magana ne wannan?" Ta ce ai tana da wani mijin gaskiya. Me ya faru? Ai wannan mijin ne ita gaskiya ba son sa take yi ba, iyaye ne suka ce sai ta aure shi, abubuwa dai marasa daɗi, amma tana zuwa tana alaka da wani mijin a waje.
Na daban.
Kaga wannan khiyana zaujiya. Yanzu mutum yana zaune da matarsa, tsakani da Allah ya ji labari tana zuwa tana alaka da wani.
Ƙwarai da gaske.
Akwai masu rubuta wasiƙa, wasu mazajen wasiƙa za ta rubuta wani.
Mhm. Na'am.
Lokacin nan yanzu na zamani na social networks ɗin nan, su WhatsApp, su Facebook, su YouTube, su Twitter, su waye da waɗannan.
Mm. Mm. Cuta Mm. Na'am.
Wallahi malam, da yawa daga cikin mata da suna soyayya da wasu mazajen da ba mazajen su ba, alhali mazajen nasu ba sani ba. So yana da kyau, ba laifi ba ne, ba tajassus ne wanda yake na haram ba, mutum ya sa ido akan matarsa da wa take alaka a wannan WhatsApp din, su waye abokanan alakata, wannan Facebook da take shiga ake turo mata inbox, me ake tura mata, duk su Twitter da suke da suwa take alaka.
Mm. Mhm. Mm.
Saboda mace za ta zo ta kulla soyayya fa da wani mijin, tana da aure amma za ta je tana soyayya da wani. Wannan kaga khiyana zaujiya, yaudara, ha'inci.
Subhanallah. Gaskiya. Na'am.
Akwai wadda idan ba ta da kuɗi, tsohon saurayinta take bugawa waya ya aiko mata kuɗi.
To shi mijin kuma yana zaune sagaga.
Yana zaune miskini, yana zaune. Wannan janibin mata kenan malam.
Mm.
Akwai kuma janibin mazan su ma.
Kuma dai malam.
Ƙwarai da gaske, ai ba za a ƙyale ku ba.
To malam, ɗan taɓa kaɗan.
Mazan ma ana samun mutum yana da matarsa suna zaman lafiya, amma yana da wata matar a waje.
Na'am. Mm.
Da yawa akwai mazan da mutum zai ce na yi tafiya, ya ce wa matarsa ya yi tafiya, an yi sallama, Allah kiyaye, Allah kiyaye, yana garin amma yana da wani babban gida, wai wani gida da ake ce shi wai guest house, wai gidan baki.
Mm. House, na'am.
Can je zai zauna. Akwai matan banza da za ta je ta masa duk abin da matarsa ke. Yana da kicin, yana da ɗaki, yana da wane ne, yana da mai gadi, yana da karansa da motarsa, dama yana da tinted glass mai duhu, ba za a gane da wa shigo ba.
Mm. Mm. Mm.
Haka zai zauna ya kwana 3, 4, 5 har sati da wata matar ta banza, ba matar kirki ba. Waɗannan ya bar su suna ta salatin annabi a gida da sunan cewa ya yi tafiya. Kaga wannan khiyana ce zaujiya. Kaga mutum yana zaune da matarsa ta aure amma yana soyayya da wasu matan. Duk wannan abin da matan suke yi, maza ma suna yi. Namiji kaga ta waya yana ta rubuta maganganu na sha'awa, na tayar da sha'awa ga wata mace wadda ba tasa ba, alhali yana da matar aure kuma ba aurenta zai ba.
Mm.
Ko aurenta zai, ai bai kamata ya rinka gaya mata maganganu na tada sha'awa ba. So waɗannan abubuwa ha'inci ne, yaudara ne.
Gaskiya dai kam. Mm.
Akwai waɗanda ba su da lokacin matansu, ba su da lokacin matansu.
Na'am.
To ba dole aure ya mutu ba? Ba su da lokaci.
Gaskiya dai malam.
Yau ya tafi ƙasa kaza, yau yana Ingila, yau ya dawo Amerika, shine a Dubai, ya tsallaka Sudan, daga nan ya tafi kaza, yau yana kaza, ba yi da lokacin matarsa. Malam, abun bakin ciki, Malam Umar, na gaya maka, a wannan zamani, a cikin wannan mata da ake rayuwa da su, akwai matan da suke alaka da direbobin gidansu.
Mm. Na'am. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Direban da yake kai yara makaranta shi yake biya mata bukatarta. Akwai matan da suke alaka da masu aiki a gidansu, mai wanke-wanke ko mai shara ko mai goge gida, shi yake zuwa biya mata buƙatar, saboda mai gidanta bai da lokacinsa, bai da lokacinta.
Mm.
Kaga wannan duka ha'inci ne.
Tabbas.
Shi mijin bai sani ba, haka ita ma matar bata sani ba ana yi mata.
Mm.
Akwai abubuwa masu tarin yawa a wannan janibi. So duk lokacin da wannan abun ya bayyana, namiji yana da kishi irin nasa, ko da shi yana da tasa tsiyar, amma duk lokacin da mutum ya fahimci matarsa tana da alaka kharijiyya, alaka ta waje da wani mijin ba shi ba, to aure yana ana terminating, aure yana iya mutuwa take.
Mm. Na'am. Mm. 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 Zai iya mutuwa.
To a nan kaga saƙon shine a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah.
Tabbas haka ne. Mm.
Matarka matarka, wacce ba taka ba ba taka bace ba.
Mhm. Na'am.
Kuma mutum ya zama ya riƙe mutuncinsa da girmansa.
Mm.
Wallahi ya kai dan uwana, duk yadda ka yi wa wannan, ina tabbatar maka insha Allah ta'ala sai an yi wa taka yar. Kamata dinu tudan wal jaza'u min jinsil amal.
Mm. Ƙwarai.
Sannan ke ma ya ke yar uwata, duk barnar da kika yi, kina da wani mijin amma kina kulla alaka da wasu maza, ki Buga wani kuna hira da shi, kina gaya masa maganganu na jin daɗi kamar mai gidanki ne, wallahi Allah zai kama ki. Akwai wanda ya zo ya kama matar ta kwanta ta miƙe kafa a tirisita kujera tana ta hira, abun ya bashi mamaki, bata sani ba, yana jira tana ta faɗin maganganu, yana zuwa ya wabce wayar.
Ɗaya.
Ya wabce wayar, yana ji sai ya ji maganar namiji. Ashe malam ta shiga wani yanayi. Ka san makircin mata da Allah ce kaidin mata yana da girma.
Azim, na'am.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Kuka ta fashe, ya mata sharri, ni za ka yi wa sharri, ka ɗauke ni matar banza, ka ɗauke ni. Subhanallahi alazim. Hadi khiyana zawjiyya. Suna nan da yawa, misali ya fi dubu wanda za mu iya bayarwa. To ya kamata masu kallo da yan uwa, dan muna tattauna ne akan waɗannan matsalolin, ya za mu yi mu rage yawan mutuwar aure.
Tabbas.
To ba wai a ce saki saki ana ta saki ba, a gyara me yasa ake yin sakin. Yaya mutum zai yarda da wannan?
Ba zai yiwu.
Waye zai zo ya tarar da matarsa tana wannan barnar ya ƙyale ta?
Ba zai yiwu.
Yana da kyau ya haƙuri, amma abin yana da ciwo ƙwarai da gaske.
Tabbas haka ne.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.